Wannan na daga abin da ya rinka wahalar da mutane ko a lokacin da muke bugawa da waɗannan 'yan communist ɗin. Wai za a je a roƙi wane da wane. Wallahi na ji daɗin wani wa yayan matata ya zo ya ce ba ku san halin wane ba kenan. Ya ce wallahi kuna wasa ne, in dai dan wane ne a je a roƙi wani ko wane ne, wallahi gwamma ya ƙara rayuwar shi ana. Sai na ce wallahi na gode Allah da Allah ya sa a duniya akwai mutum ɗaya da ya san ni. Ibnu Taimiyya a je a roƙi wani dan to wayan an roƙe shi, shi wana in aka fito da kai gidan shi za a fara kai ka kai zaman tahiya a gaban shi, ce to kai a hankali, kaga wallahi tallahi yanzu ba na ga daraja ta ba, wallahi tallahi, to kai a hankali, wallahi wallahi kai a hankali. Eh, kullum ana gaya muku abubuwan nan, wa yake iya faɗa da gwamnati? A'a, ba faɗa ake da gwamnati ba, gwamnati ce take faɗa da malamai. Ko ba ku sani ba? Ba faɗa ake da gwamnati ba. Dan mutane bai san ma'ana faɗa da gwamnati ba. Faɗa da gwamnati ko shine ku ka ɗibi makamai ka je ka tayar ma gwamnati shine. Amma wanda ya zo yana wa'azi ko a shirye yake gwamnatin ta gyara ta ci gaba, ashe ba faɗa ya zo da ita ba. Amma duk wanda ya tayar ma ku ko gwamnati ta ce za ta gyara, ba zai yadda ba. Ka je ka tambayi Samuel Doe. Samuel Doe ya yadda zai gyara, suka ce a ai gyaran ne ba a so, dole ne kawai, you must go. To waɗannan ke faɗa da gwamnati. Saboda haka duk lokacin da masu gwagwarmaya suka tashi suna maganganu game da zalunci, sai ce suna faɗa da gwamnati. A'a, suna son a yi gyara ne, amma ita gwamnati ce za ta koma tana faɗa da su. To amma ni ina son ne ku lura da wannan maganar. Ibnu Taimiyya haka ya doge a wannan wuri, la yu'awwilu ala makhluqin qat, bai dogara da wani abokin halitta ba. Ko an fahimta jama'a? Kun ga fa a zamanin su Ibnu Taimiyya ko babu wata kotu, babu wani mai shari'a, babu wata gwamnati, babu wani, dole sai su ɗin dai. Yanzu Allah ya kawo mana sauƙi. Na'am, Allah ya kawo mana sauƙi. Shine yanzu abin da gwagwarmayar lauyoyi da masu shari'a suke ƙoƙarin ɓangaren shari'a ya zama ba ruwan shi da gwamnati, ya zama ɓangaren shari'a ba ruwan shi da gwamnati, ba a ƙarƙashin gwamnati yake ba. Za ka ce ya haka za ta yiwu? Zai iya yiwuwa. Haka ce kaɗai za ta samar da cikakken 'yanci, ya zama yadda talaka ke tsoron shari'a, haka mai mulki ke tsoron shari'a. Abin da wannan Justice Kaloma ɗin take ta magana kenan, Aloma, Aloma ne ko? Abin da take ta magana kenan. So abin da nake so ku fahimta, wallahi ka daina jin tsoron za su taru su ce wallahi za a kulle ka, wallahi za a kashe ka, wallahi ba ruwana. Yau dama mai ruwanka? Ina ruwanka? Me ake buƙata wurinka? Amma ina son ku gane, wai kai in aka ce an yi sulhu da kai, wai to an yi sulhu akan ka daina da'awa? Shi fa ko an daina zalunci sai ka yi wa'azi akan zalunci, ya kamata ka sani. Ko an daina, ko an tuba an daina zalunci, sai ka yi wa'azi akan zalunci. Balle ana yi.